Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila ƙasashen Gulf a karo na 93. A wannan karan za mu tattauna game da batun karɓo na'urar tsaro wacce ƙasar Iran ta yi take shirin yi daga ƙasar China. Wannan batu ne mai matuƙar muhimmanci domin ya ɗanyo ɗan tada ƙura, ya ɗan janyo cece kuce. Wannan ya zo a daidai lokacin da wato yaƙi yake ƙoƙarin dawowa tsakanin, ko ma a ce ya dawo, tunda yanzu halin da ake ciki hare-hare suna ci gaba da wakana. A yau ɗazu nake ganin sun kai hari, dakarun kare juyin hali na Iran sun kai hari akan wato sun kai hari Kuwait da Jordan, wanda suna daga cikin manyan guraren da Iran ta yi wa matsin lamba, saboda cibiyo su ne mafi girman guraren da wato Iran, wato Amurka ta jibge sojojinta da wato makamanta. Nan ne cibiya mafi girma ta sansanonin soji. Sai kuma a har-harin da aka kai kuma ma akan Iran a yau ɗin nan. A taƙaice dai abubuwa sun dawo kamar yadda kuka sani a baya. Wasu na cewa lokacin da Amurka ta ce ta tsagaita wuta, dama ba tsagaita wuta ba ce, yaudara ce. Magana cewa an daina kai hare-hare wata yaudara ce. Iran, in kuka duba a shirin da ya gabata, mun ambaci ta kai hari Jordan gabanin Amurka ɗin ta kai mata. Mun faɗi dalilan da aka jingina Iran ɗin, daga ciki akwai bayanan sirri da ta samu cewa ba tsagaita wuta aka yi ba, dama yaudara ce. Na biyu, da tunzuri na kalaman Benjamin Netanyahu a Iran cewa Amurka na amfani da filayen jiragen saman Isra'ila wajen kai hari akan Iran. Daga ciki akwai wato ganin abin da yake faruwa na hare-haren Saudiya da Amurka akan wato Iraki, wanda muka ce kungiyoyi ne na Hashdu Sha'abi sun kai guda 50, duka na ƙarƙashin Iran, wato ita wannan Hashdu Sha'abi suna mara Iran baya, wanda sun hada hadda Hezbollah da makamantansu, irin su Failaqul Badar da makamantansu. Ala iya halin, mun riga mun yi tsokaci akan waɗannan kungiyoyi da kuma waɗannan batutuwa da muka ambata muku a to a ƙarshen shirin mun ambaci wata gaba muhimmiya, muka ce ya kyauta a ce mun yi magana akan ta, amma lokaci bai bamu dama ba, shine batun Man Portable Air Defense System. Man Portable Air Defense System. Wato wannan wani nau'i ne na shoulder launched missile system. Muna da masaniya dai cewa kowace ƙasa tana ƙoƙari ta kare kanta ne da na'ura ta zamani wacce ta dace. Akan yi amfani da irin su Iron Dome misali, wanda Isra'ila take da shi, wanda suke cewa Al-Qubbatul Hadidiyya da Larabci, da makamantansu, irin su na'urar THAAD ta Amurka, waɗanda galibi na'urori ne da suke a ajiye, suke da batira. Suna da batira. To saboda sauƙaƙe tsaro an samar da wasu nau'ikan shoulder launch missile. Waɗannan shoulder launch missile system su ne waɗanda ake iya ɗauka ɗora a kafaɗa. Shi za ku ce shoulder launched missile system. Wato su makamai ne masu linzami, na'urar makamai masu linzami ce da ake ɗauka a ɗora ta kan kafaɗa. Ana kiranta da suna Man Portable Air Defense System. An kira ta da Man Portable saboda wala Allah saboda ɗan adam ne zai ɗauke ta ya ɗora akan kafaɗar sai sarrafa ta, saɓanin na'urorin tsaro waɗanda suke wato waɗanda ake kafa su akan ƙasa da waɗanda ake ɗora akan manyan motoci gabanin a ainihin gudanar da su. To irin waɗannan na'urorin tsaro su ake magana a yanzu Iran, waɗanda ake ɗora akan kafaɗa kai tsaye, ta fara cimma yarjejeniya tsakaninta da wato ƙasar China cewa za ta siyo waɗannan makamai, waɗanda adadin kamar da rahotannin suka nuna sun kai guda 400 zuwa 300 zuwa 400, wanda yawan su ba kaɗan ba ne ba, wato sun kai guda 300 zuwa 400 a samfurin FN-16 na ƙasar China. Haka zalika banda su akwai makamai masu linzami irin su QW12 da QW18 19. Duka waɗannan an yi magana su, waɗanda aka ce kima su ta kai kusan dalar Amurka miliyan 60 zuwa miliyan 70. To wannan rahoto da ya zo ne a kamfanin dillancin labarai na Reuters, kuma kamfanin dillancin labaran ya alakanta hakan da wasu majiyoyi guda uku waɗanda ya ambata. To a halin da ake cikin zu, Iran na shirin ma karɓar rukuni na farko na waɗannan na'urorin tsaro wanda ake ɗauka akan kafaɗa, wato Man Portable Air Defense System, da kuma samfurfura na ainihin makami masu linzami na QW da a bisa saɓanin lambobinsu. Ala halin, waɗannan rahotanni da Reuters ta fitar ta faɗi abin, ta kuma jingina shi da majiya wacce take ƙarfafar majiyar, har da wasu bayanai waɗanda take tabbatar da cewa wannan abu ne da ya tabbata. Sai dai kuma an samu musantawa daga ɓangaren China China ta musanta hakan. To amma daga yanayin yadda Reuters take ba da labarin da ƙarfin gwiwa da wasu bayanan sirri take fitarwa, yana nema ya ƙarfafi rahoton kamar siyasa ce ta sa China ta musanta. Kuma muka duba a yanayin da aka alakanta labarin da Iran aka gabatar da wannan bincike, abu ne mai sauƙi Iran ɗin ta karɓi wato irin waɗanda makaman a irin wannan lokacin. Ko da ke da ɓangaren Reuters a matsayinsa na kafar labarai ta Turai, a iya kallon shi a matsayin wato wata hidima ce ake wa Amurka da hakan, domin a nuna duniya cewa Iran makamanta sun yi rauni, ba ta da tsarin tsaro nata na kanta, saboda wulakanci sai ta jira China ta bata. To wannan kuma musayar fasaha da musayar makami da kayan yaƙi da fasahar soji tsakanin ƙasashe, wannan ba abun kunya ba ne, ko da Amurka ta ƙoƙari ta nuna raunin Iran ɗin ta wannan fuska ɗin, tunda mun ga yanda ita kanta Rasha, duk da girmanta a yaƙin ta da Ukraine, Amurka da kanta take kirarin ana amfani da makaman Iran wanda Iran take ba Rasha tana amfani da su akan Ukraine. Da haka musayar fasaha da musayar makami ba aibu ba ne. Misali, in muka ɗauko shi wannan QW12 ɗin da ake magana, idan muka duba makami mai linzami ne. A daidai da bayanan da suka yi, shi wannan QW12 ɗin, su Reuters ɗin a cikin fashin bakin tsokacin da suka yi kan wannan batu sun ambaci fifikon QW18 da 19 a kansa. To kaga Iran tana so ta sabunta su. To misali, Iran ɗin tana da QW12 ɗin, to za ta iya buƙatar 18 ɗin ko 19 ɗin saboda fifikon su idan ba ta da su, musamman in waɗannan ɗin yanzu aka yi update nasu suka kasance sababbin wato version ne da aka samar. To kuma dai menene, ba abin mamaki bane ba siyasa ta shigo a wannan lokacin. To amma dai China ta musanta, su ma kuma masu bada labarin da dalili na siyasa yana iya shigo, amma ba mu ji wato wata musanta kai tsaye daga majiya ta ita Iran game da wannan abu da aka jingina mata, wajen ita tafi kusa da ya kyautu a ce ta fito ta musanta. Bari mu koma kan rahoton Reuters kan wannan batu, wanda ga yanda na fahimta, yanayin da ake bada labarin da yanayin da ake jingina da su waɗannan majiyoyi, ga dukkan alamu magana tana da tushe ko da a China ɗin ta musanta. A cewar kamfanin dillancin labarin na Reuters, tuni ma ita wannan yarjejeniya ta sayar da makamai tsakanin Iran da China an rattaba hannu akan ta, inda ta ce ga ma kamfanin da ya zama mai shiga tsakani a tsakanin Iran ɗin da China, shine kamfanin wato Zhongyin Boshan International Investment, wanda kamfani ne da ke ƙasar Hong Kong. Wannan kamfani, kamar da ta ce majiyar ta tabbatar mata, shine mai wanda yake aikin kai komo domin shiga tsakani a tsakanin kamfanin samar da kayayyaki na ƙasar China da ainihin gwamnatin Iran. Wannan shine abin da wato ita wannan majiya ta ce. Kamar da majiyar ta ce, za a yi jigilar su waɗannan makaman ne ta cikin jiragen sama, za a ɗauke su daga Urumqi na ƙasar China kai tsaye wadda ke yammacin China, sannan a wuce da shi zuwa ƙasar Pakistan. Bayan an jibge shi a ƙasar Pakistan, za a ƙara loda shi akan jirage, wala Allah ko jiragen ruwa ko jirgin sama ko ma ta ina ne, a ƙara lodin su a wuce da su zuwa cikin Iran. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda rahoton yake fitowa, akwai yanayin kamshin gaskiya da yanayin yadda ake ba da labarin. Banda wannan, da wasu bayanai da suka yi, misali sun alakanta abin da cewa sama da shekara 20 Iran tana zuba hannun jarinta a cikin wato harkar makamai masu linzami domin ta haɓaka wato tsaronta. To duk da haka tana buƙatar irin waɗannan shoulder launched missile system ɗin. Shoulder launched missile system tana buƙatar su saboda yanayin yadda ta tsinci kanta a tsaka mai wuya a yanzu, kamar da Reuters ɗin ta bayyana. Tana buƙata. Sannan a hare-haren da ake da ita, ba shakka hare-haren suna tasiri, tana ƙarar da makamanta kuma ana lalata wasu, kamar yadda take da masaniya cewa yaƙin yana iya faɗaɗa, zai iya ƙarfi, ƙasashen Gulf waɗanda suke adawa da ita, Amurka ce galaba wajen canja musu tunani, a zo a yi mata rubdugu. Da haka tana buƙatar irin waɗannan wato nau'i'ika na wato na'urorin tsaron samaniya waɗanda suke da ƙarfin tasiri, irin su Man Portal Air Defense System ɗin da wato ake maganar sun karɓuwa. Wanda wannan na'ura ta tsaron sararin samaniya, kamar da bayanan Reuters suka nuna, a na'ura ce mai matuƙar tasiri wajen harbo jirage marasa matuƙa, harbo jirage masu saukar ungulu da sauran ayyuka na wato kayayyakin yaƙi waɗanda suke tashi a sama, wanda sun haɗa da su kansu makamai masu linzami da bama-bamai da za a iya harbowa ko ma menene dai. Tsaron tana waɗannan samfura na na'urar tsaro tana harba makamai masu linzami da za su yi interception ɗin wannan abu da aka harbo ko wannan jirgi da ya tinkaro, su ainihin kakkaɓo shi cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan nau'in yana iya taryar makamai masu linzami masu gudun sauti da sauran makamai masu linzami waɗanda suke ɓacewa, suke ainihin yawo a cikin iska, da sauran wato hatsabibai na makamai. Da haka dole Iran tana buƙatar irin waɗannan na'urori a wannan lokacin domin kare kanta. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, batun yaƙi kam yana nan, abubuwa suna ci gaba da wakana.
Kan uwar gami, ƙasar Isra'ila ita ce tushe tun da Netanyahu ya je ya zugo Amurka, ga abubuwa nan sun dawo ruwa. To amma duk da haka akwai yiwuwar tattaunawa wacce ake fatan ta zama sanadi na ƙarshen wannan yaƙi, wanda kuma ya zuwa yanzu tuni man fetur da ya sako, to yanzu ya ƙara faɗawa cikin wani hali. Najeriya dai ita ce ƙasar da aka ce tafi kowace ƙasa a halin da ake cikin, ita ce kan gaba, ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa tsadar man fetur ta dalilin yaƙin Iran. Ko duk wata irin mugunta. Yaƙin bai shafi Najeriya ba ta kowace fuska, to amma ya shafe ta ta fuskar mugunta ta 'yan kasuwanmu da shugabanninmu. Kai tsaye an fake da yaƙin ana ta lafta mana wahala. To yanzu magana da ake, Najeriya ta fi kowace ƙasa tsadar fetur dalilin man ta fi na kowace ƙasa tashi dalilin wannan yaƙi. To kaga Najeriya wata irin ƙasa ce daban, sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai masu kallo, Allah muku rahama, bari mu dakata anan. Za mu taƙaice magana akan ita wannan na'urar tsaro da ake magana Iran sun cimma yarjejeniya da China za ta karɓo. Mun keɓance ta da ambato saboda wato abu ne mai muhimmanci da ya kamata mu ware masa shiri na musamman. A shiri na gaba insha Allah ta'ala za mu ɗora kan wani hali ake ciki a yanzu tsakanin Amurka da Iran, tsakanin Saudiya da Iraki, da ma ɓangaren Sana'a da wato dakarun Yaman. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.